الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها يوم اللقاء. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من عبد الله واتقاه، وأصدق من قال لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ku bayin Allah, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce wasiyan mutanen farko da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma da ta ƙarshe. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, hakika mun yi wasici ga waɗannan da muka ba littafi gabaninku da kukan ku cewa ku ji tsoron Allah. Ya ku muminai, sani wannan zamani da muke a cikinsa fitintinu sun yi yawa. Abubuwan da ke shagaltarsuwa su raba bawa da ɗa'a ta Allah sun yi yawa. Abubuwa na bambance-bambance na fahimtoci waɗanda kuma fahimtocin nan sun saba ma shari'a ta Allah sun yi yawa. Ka ji wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ɓaro ta, wannan malami ya ce a dogara ga Alƙur'ani ɗaya, kada a kula da abin da ya shahi sunna. Ka ji wannan malami yana zagin sahabbai, ka ji wannan malami yana ƙirƙiro bid'o'i waɗanda ya zamana ba su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Duka waɗannan fitintunu sun yawa a wannan lokaci. To menene magani? Abinda an magani ga musulmi na ƙwarai, ya auna awo na haƙiƙani game da abinda Allah subhanahu wa ta'ala domin ya bi ta. Wannan awo ɗin kuma ba zai yi ba sai ta hanyar littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu kansa a cikin istiƙama, daidaituwa akan addininsa, domin ya samu rayuwa ta mai daɗi a duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin istiƙama a cikin Alƙur'ani, ya ce ka daidaitu kamar yadda aka umarce ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wannan umarnin ya shafi kowa, ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shafi duk wani musulmi. Haka nan Allah maɗaukin sarki ya ce a cikin wata aya, hakika waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah, sa'an nan suka daidaitu, suka lazimci ɗa'a ta Allah har zuwa ƙarshen rayuwarsu, to su ne waɗanda za su samu rahama ta Allah. Ya zo a cikin wani hadisi ce hakika wani namiji ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mini a cikin musulunci zancen da ba za ni tambayi mutum duk ba idan ba kai ba. Shine Allah maɗaukin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka ce na yi imani da Allah, sa'an nan ka daidaitu ga addininsa. Ya ku musulmai, wannan kalma ta istiƙama kalma ce wadda ta tattara addini baki ɗaya, imani gasgantacce da daidaituwa dawwamamma. Daga cikin abin da ya shahi al'amuran da ya kamata mutum ya lazimta ga istiƙama, akwai yin istiƙama ga aƙida ta hanyar salamar tauhidi da amintaccen tauhidi da ingantaccen tauhidi wanda ya yohinta daga shirka da bid'a da kuma riko da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai istiƙama ga bautar Allah ta hanyar tsare sallah guda biyar, tsare ibadodi baki ɗayansu. Allah maɗaukin sarki yana cewa haƙiƙa sallah tana yin hani daga alfasha da abin ƙi. Haka kuma akwai istiƙama ga halaye ta faɗar gaskiya, ta tsare amana, ta cika alƙawali, ta yawaita tawali'u. Ya zama na bawa baya da girman kai. Musulmi ba a son sa da girman kai, ɗaukar kansa yake ba kowa ba, sai ya zamana mutane za su girmama shi, mutane za su ganin girmansa, su ga cewa ya kai ga matsayi kaza, amma shi bai ɗauki kansa komai ba.
Bil asafi shadid, wannan lokaci da muke ciki, sai ka ga ɗabi'a ta malamai na farko ita ce duk lokacin da malami ya girma, ya ƙara ilmi, ya ƙara lulwanta ga abin da ya shahi fahimta Alƙur'ani da sunna, za ka ga ya ɗauki kansa ba kowa ba. Amma malaman yanzu, bil asafi shadid, sai ka ga mutum ba ya yi wani zurfi ga ilmi ba, amma ya ɗauki kansa babban malami, yana alfahari, yana takama, yana nuna cewa shi ya kai babban jihi bizina daga cikin manya-manyan malamai. Ya ku bayan Allah, wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ce ba mai kyawu. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi taqiyu ila al ma'ali yartaqi. Tawalu'i ɗabi'a ce ta mutanen kirki, ɗabi'a ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ke so, baya son mai girman kai. Allah Maɗaukakin Sarki shi kare. Haka nan al'ummar musulmi, yana daga cikin abin da ake so istiƙama ga mu'amala ta hanyar rashin yin algussu ga kasuwancinka. Fetur ne kake saisuwa, gero ne kake saisuwa, dawa ce, menene kake yi? Kada ka yaudari al'umma, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man gashana falaysa minna." Duk wanda ya yi muna algussu to baya tare da mu. Kuma Allah madaukin sarki ya ce halaka ta tabbata ga waɗanda ke tauye sikeli, waɗannan da idan suka zo su sawo sai su ba da mudu mai girma a cika musu, amma idan suka taho za su auna mu mutane sai su tauye. Shin waɗannan mutanen halar ba su yi tsammanin za a yi tsayin alƙiyama ba, ba su yi tsammanin za su dawo ga Rabbul Alamina ba, Ubangijin talikai? Don haka algusku baya da kyawu, haka nan zalunci baya da kyawu, haka nan cin dukiyan mutane ba tare da yardarsu ba. Yana daga cikin haɗari na kaucewa ya zamana ba a tsayu ga istiƙama ba, ya zamana za a samu zuciya ta ƙeƙashe, ta bushe da ƙucci na abin da ya shahi rayuwa, ka ji koyaushe rayuwarka ba ta daɗi. Haka nan da rashin da ɗebe albarka ga abin da mutum ke samu, da kuma ga al'umma zalunci ya yi yawa da ɓanna wanda ga munan muna a cikinsa. Kwatsam sai ka ji ɗaya an ɗauke mutum. Al'imami mai yin tafsiri wannan masallacin, Sheikh Usman da Bagin Ardo, yau yau ɗin ne yake gaya mini cewa an ɗauke wani ɗan uwa nasa. Ya ma kira ga don Allah al'umma wannan masallaci da a taimaka mishi da addu'a wajen hitowa wannan bawan Allah. To inda dukkan ga zalun, inda dukkan ga fitintunu sun yawa a cikin al'umma, wallahi babu abin da ke kawo shi illai zalunci. Haka nan al'ummar musulmi, waton yana daga cikin dalilan da za su sa mutum ya samu sabati ga istiqama, riko da Alƙur'ani, riko da sunnan Annabi, abuta da mutanen kirki salihai na gari. Kada ya zan ka samu abokai waɗanda ba na ƙwarai ba, komi kirkin ka za ka dawo ka lalace. Haka nan da yawaita addu'a, kada ka dogara ɗaya da ibada ka, domin babu mai taimako face Allah. Allah ɗin nan ta hanyar roƙonsa ne ake samun biyan buƙata. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka nan yana daga ciki mujahada da ƙoƙari ga rayuwa wajen yin haƙuri da kuma yin ɗa'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan al'ummar musulmi, mu tsare kasuwanninmu da gayan algusu, mu tsare gidaddajinmu da kyakkyawar tarbiyya, mu tsare wuraren ayyukanmu da tsare amanan nan da aka bamu, mu tsare ɓangaren jaridancinmu domin abu ne mai muhimmancin gaske, ta hanyar faɗar gaskiya da watsa alkhairi, ba ta hanyar faɗar ƙarya ba da watsa sharri. Wanda idan ka bibi jaridu na al'umma yanzu, babu abin da ya yawa face wannan, a zagi wannan, a soki wannan, musamman social media. Ni'ima ce da Allah ya kawo muna, mu yi amfani da ita, amma kuma a lokaci ɗaya muna cutata ma kanmu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi muna kariya daga kowace irin fitina. Muna roƙonka ka tsare mu da tsaronka. Wannan bawa naka da aka ɗauke, ɗan uwana Malam Usman da Bagin Ardo, wanda shine Kamar matsayin shugaban duk limammai na wannan ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi farrage shi, shi bayyanar da shi, shi tsare shi daga sharrin masu sharri waɗannan da na kama shi. Ubangiji Allah, ka mayar da shi a gida, ka kare shi daga sharrinsu. Haka shi ma ɗan agajinmu, ɗan uwansa, ko kwanaki mun yi magana a kansa, an ɗauke masa ɗan uwa, kuma har yanzu bai samu, babu labarinsa. Muna roƙon Allah, waɗannan matsalolin da muke ciki, Allah shi kuranye muna. Ƙasa ta zan babu lafiya isassa, babu abin da ya shahi abu ga aljihu. Sa'an nan ga ana ta ɗauke mu, ana cinikinmu kamar awaki da tumaki da shanu. Wani irin ƙasƙanci ya wuce wannan? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ba mu da wani makami, ya Allah, ka sani, wanda ya wuce mu roƙe ka. Kai kace a roƙe ka, Allah ka yi mana mafita. Haka muna nan cikin shirye-shirye a taimaka. Wasu suna cewa wai muna neman taimako. Wallahi dole ne mu nemi taimako, don ga al'umman musulmi za mu nemi taimakon raya wannan masallaci. Na sha faɗa a wannan masallacin da huɗuba da ko bayan an sauka ga huɗuba, abinda gwamnatin jiha ke basuwa wasu manyan masallatai 500,000, wasu na tsakiya 400,000, na ƙasa baki ɗaya 300,000. Har yanzu naira guda wallahi bata iso gare mu ba. Da mun same su ba sai mun yi roƙo ba, suna isa mu inda sun ka tsaya mu tsaya nan, amma ba mu same su ba. Ku al'umman musulmi waɗanda ke zuwa nan su yi sallah, gare su muke roƙo domin mi? Domin gudanar da wannan masallaci. Ba wani banki gare mu ba, ba wani akawun gare mu ba wanda aka tanadi wanda gare shi muke samu muna gudanar su. Dole ne gare ku. Kuma wannan ƙasa haka abin ya gudana, domin in ba ma misali ga wannan gwamnatin ba, inda an ka fito babu gwamnati wadda ke kulawa da masallatai ta kula da su. Don haka in mun ka diba ga tarihin wannan ƙasa, duk da Kiristoci ke Kiristoci ma wajabta masu kai duk wani memba nasu na wannan coci ga abin da yake basuwa. Don haka duk wanda ya ɗauki abi ne ya bai, ba liman ya ba ba, ba na'ibi ya ba ba, ba ladan ya ba ba, ba 'yan kwamiti ba, kansa wallahi ya ba, don zai iske sakamakonsa a gaban Allah. Don a gaya ma al'umma tatacciyar gaskiya, ayyuka ne muke gudanarwa na abin da ya shahi wannan masallaci. Kuma idan mun fara samun wannan taimako, ba mu koma roƙon kowa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna muwafaƙa. Don haka duk wanda zai taimaka ya taimaka don Allah, zai iske abinsa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu ad'afan kasira. Allah shi ya faɗi wannan. Sannan ba ga wannan masallaci aka fara ba, ballantana a ƙare gare sa. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara shar'anta wannan. Ya nemi Sayyidina Usman da Sayyidina Abubakar da sauran al'umma masu zarafi, sahabbansa a wannan lokaci, su taimaka ma addini. Don haka wannan an samu asali a gare sa, don kada al'umma su ga an yawaita abin da ya shahi neman taimako domin raya masallaci. Allah shi muna muwafaka. Kuma har wa yau tambihi na ƙarshe shine akwai waɗanda ke complain a abin da ya shahi a huɗuba da tsaye da sallah, saboda suna zama a cikin rana. Yanayi ne muna biɗa Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙa muna. Idan muka samu hali, mu samu wuraren da za mu ɗansa abin da zai kawo inuwa ga al'umma. Amma ita huɗuba da yin ta da Larabci da yin ta da Hausa yana cikin sharaɗi na abin da ya shahi sallah. Don hakan ga sai an yi ta. Yin hankuri za kai al'umma musulmi, in baka yi haƙuri ka yi sallah ba, Bahaushe yana cewa kowa bai shari masallaci ba ya shari kasuwa. In baka yi hankuri wajen ibada Allah ba, wallahi za ka yi hankuri wajen banza. Don haka wannan lokaci da aka tsare abin nan yanzu ga ya a rabin awa ne aka sa. Ko da ni hau wannan huɗuba ɗin ƙarfe 1:06, Amma ga yanzu ƙarfe 1:30 da minti 4. Don haka muna kula gwargwado da abin da ya shahi lokaci, ille dai wannan lokaci na zafi, to dole sai an yi haƙuri, ko da kana cikin masallaci ko kana waje.
الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها يوم اللقاء. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير من عبد الله وانقاد، خير من عبد الله وانقاد وأصدق من قال لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، إننا في زمان كثر فيه الفتن وتزاحمت فيه المغريات وتبدلت فيه المفاهيم حتى صار المعروف منكرا عند بعض الناس والمنكر معروفا، فاحتاج المسلم إلى ميزان دقيق يزن به الأمور، ولا ميزان أدق ولا أصدق من كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. عباد الله، الاستقامة ليست كلمة تقال، بل هي حياة تعاش، وهي لزوم الطريق الحق دون انحراف ظاهرا وباطنا. قال الله سبحانه وتعالى: فاستقم كما أمرت. وقال عز من قائل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. وفي الحديث أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. أيها المسلمون، هذه الكلمة تجمع الدين كله، إيمان صادق واستقامة دائمة. عباد الله، للاستقامة علامات يعرف بها أهلها، منها الاستقامة في العقيدة بسلامة التوحيد والبعد عن الشرك والبدع والائتسام بالسنة. الاستقامة في العبادة بالمحافظة على الصلوات والخشوع فيها وعدم التهاون بها، فهي عمود الدين. قال الله سبحانه وتعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الاستقامة عباد الله في الأخلاق بالصدق والأمانة والوفاء والتواضع والرحمة. قال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. عباد الله،
الاستقامة في المعاملات بعدم الغش ولا الظلم ولا أكل أموال الناس بالباطل. قال الله سبحانه وتعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. عباد الله، خطر الانحراف عن الاستقامة. الانحراف عن طريق الاستقامة له عواقب وخيمة، منها قسوة القلب، ضيق الصدر، فقدان البركة، انتشار الظلم والفساد في المجتمع. قال الله سبحانه وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. أسباب الثبات على الاستقامة عباد الله، من أراد الثبات فليأخذ بهذه الأسباب: التمسك بالقرآن تلاوة وتدبرا وعملا، اتباع السنة في كل صغيرة وكبيرة، صحبة الصالحين، الدعاء. وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. مجاهدة النفس والصبر على الطاعة. عباد الله، واقعنا المعاصر اليوم في أمس الحاجة إلى الاستقامة في الأسواق بترك الغش والربا، في البيوت بحسن التربية، في الوظائف بالإخلاص والأمانة، في الإعلام بنشر الحق والخير، ولا يهتم الإنسان بنشر الشر في الإعلام. فإن صلحت الاستقامة صلح المجتمع كله. عباد الله، إن الدنيا زائلة والآخرة باقية، فكونوا من أهل الاستقامة تفوزوا برضوان الله وجناته. عباد الله، مما ينبغي أن نهتم به أو مما ينبغي أن يزيد للإنسان التقوى والاستقامة الطمأنينة في القلب. قال تعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الفوز بالجنة، فمن لازم الاستقامة فإنه سيفوز بالجنة بحول الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى: وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وصايا ختامية: الزموا الصلاة، احفظوا ألسنتكم، بروا والديكم، أصلحوا ذات بينكم، أكثروا من ذكر الله سبحانه وتعالى، ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح أهوال المسلمين في كل مكان. اللهم اجعلنا من أهل الاستقامة والثبات. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان، فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.